Ni mai yawan tafiya ne, kuma ina yin ƙasar ni kadai ko idan na yi limanci. Amma idan wani na bi ina cika sallah, ko haka ya yi? Ai haka shi ne dacewa. Hakan shi ne mafi dacewa. Cewa idan matafiyi za ka yi sai ka yi ƙasar. Idan kai ne liman, mai yiwuwa ma kafin ka tada sallah, kana iya faɗakar da mutane ka ce to ni matafiyi ne, zan yi raka'a biyu, idan na yi sai ku cika, dan kada ka ji suna dan kar su shiga cikin damuwa. Dama ita kuma sun sani dama shi ne ka'ida. Kuma dama idan aka haɗu da matafiyi da mai zaman gida, a yanda abin da aka fi so a shari'a shine shi matafiyi ɗin shine zai yi sallah. Domin shi matafiyi in yi sallah zai raka'a biyunsa, kai kuma sai ka cika raka'a huɗunka. Kaga kowa yana kan ƙa'idarsa, kowa yana kan sunnarsa, ko? Amma idan mai zaman gida ya yi limanci, kaga shi yana kan tafarkinsa, shi kuma an lalata sallar mai matafiyi kenan. To a nan sai a gabatar da matafiyi. Idan ko kai matafiyi ne, ka zo ka na gida, to a ƙa'ida sai ka cika. Wannan shine magana mafi inganci. Domin shi ai liman ne. Eh, ba za ka bar liman ba. Eh, in ka shiga liman sai dai shi ya barka, ba kai ka bar shi ba. Yawwa, sai shi ya barka. Saboda haka abin nan ne. Akan wannan ne?
Eh.
So tambayar nan na.
Idan mutum ya zo ya samu raka'a biyu ba ta ƙarshe, kuma liman ya sallama, kai ma ka iya sallama?
A, sai ya cika. Eh, ai saboda kai kana liman kai. Da ko da raka'a biyu ka samu kaka ce, a da mutum da ƙasar nake yi, kaga kenan lissafi ya haɗu kenan. Eh, a yanda yake a shari'a sai ka cika. Malam, duk da akwai wasu maganganu masu rauni, wanda akwai wasu maganganu masu rauni, duk ban kawo su ba, cewa ya zauna ko ya jira, duk suna da rauni. Magana mafi abin da shine in ya zo ya cika, shine kawai. Malam, idan ladan ya kiran sallah, ina bin abin da yake faɗa. Idan ya zo as-salatu khairun minan nawmi, ya zan ce? Abin da malamai suka ambata, sai ka faɗa abin da ya faɗa. Domin babu wani nasi, kaga hayya ala sala, hayya ala fala, kaga la hawla wala quwwata, nasi ya. Amma as-salatu khairun minan nawmi ko nasi bai zo. Duk da abin nasi bai zo ba, to abin da ya faɗa shi zaka faɗa. To kai ka ce as-salatu khairun minan nawm, kai ma suka ce as-salatu khairun minan nawm. Haka zaka faɗa. Sannan malam, idan na rasa wutiri, ina iya rama shi, ya zan yi? Eh, ka san ita wutiri a mazhabar Imam Malik, za ka iya rama wutiri ko da alfijir ya keto. Domin da wutiri ana so ka yi ne kafin alfijir ya keto. A dare kenan. To amma a mazhabar Imam Malik ya ce za ka iya ramawa kafin alfijir ko da alfijir ya keto. Kana iya yin wutiri, shine lokacin rama ta. Amma wannan ya wuce kuma, shi kenan kuma. Sai a nemi wutirin gobe kenan ko? Eh, za ka ji ma a cikin akwai masaloli ma a Malikiya. Ina san malami Izziya ya kawo mutumin da ya tashi bai sami limanci ba, to kuma bai yi wutiri ba, bai shafa'i da wutiri ba, bai yi raka'atul fajr ba, kuma ga zai sallar asuba. Aka ce inda lokaci to yana iya gabatar da su sannan ya yi sallar asuba. Amma babu lokaci, a'a, to sai sallar asuba. Sannan malam, idan a to shi kenan, Allah ya saka da alheri. Malam na.
Game da wannan ƙasar.
Na.
Wato shi matafiyi.
Na.
Yin ƙasarunsa ya fi ya bi limanci. Ya fi ya bi imami.
Eh, mutum matafiyi ƙasar shi ya muhimmanci da ya cika.
Shi ya fi ya bi jami'i.
Eh, shi, to a nan shi dai abin da shari'a take cewa mai ƙasar an fi so ya ƙasar. An gane? Amma idan wata larura ya sa mai gida, to sai ya cika. Sai ya cika. An gane ko? Dan na san akwai ma tambaya da aka yi wa Bin Baz akan wanda suke zuwa umara ko aikin hajji suna yin ƙasar.
Amma in suka zo masallaci, su dinga zuwa masallaci don su samu albarkar sallah, sai cika sallarsu. To tana ka mutum ya cika sallarsa in yi ba abin nan. Malam, dan Allah, yaya aikin aƙiƙa bisa sunna yake? Oh, to wannan ai kai tambaya mai daɗi. To aƙiƙa ita ce dabba da ake yankawa idan an kwana 3 da haihuwar mutum. Ko a an yi kwana 7 da haihuwa. Kuma sunna ce mai ƙarfi. Hausa suna ganin tana mai da ita a matsayin wajiba. Domin Annabi ya ce abin al-mauludu murtahinun ala aqiqati, abin jingine ne da aƙiƙarsa. Ma'ana yana da matuƙar muhimmanci. Kuma yana daga cikin haƙƙin yaro da yake kan uba. Sai dai in ba shi da hali. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma in dai yana da hali, daga cikin haƙƙi ɗanka shine kai masa aƙiƙa. To kuma aƙiƙan nan wato ana yin ta ne da dabbobin jin daɗi. Dama kuma ɗaya ce daga cikin yanka da ake na shari'a. Ana yin yanka don layya, ana yin yanka don hadaya, ana kuma yin yanka don kuma aƙiƙa. Dama yanka da ake na ibada, wannan na fidiya, wannan laifi mutum ya yi zai kankare kuskuren da ya yi. Amma wanda ake don neman lada, waɗannan su ne yanka da ake yi don neman lada. Kuma ita aƙiƙa nan, kamar da na faɗa, ana yin ta ne kwana 7. Kwana 7. In ba a sami, in kwana 7 ba a yi ba, aka samu, to a bari sai an zo kwana, sai a ƙara kwana 7. Sha nawa kenan? 14. In ba a samu, a bari sai kwana 21. Haka na ga malaman fiƙihu sun nassanta. Ban ga wanda ya fara da haka ba. Sai ce kwana 7. In ba a samu ba ana iya yin 14. In ba a samu ana iya yin 21. Haka suke nassanta. Haka magabata na ga suna faɗa malamai. Yawwa, kuma ita aƙiƙan nan, dama daga cikin abin da ya kamata, sai kuma aski. Dama ita aƙiƙa sai an kwana 7. Aski ma da ake wa yaro na sunna sai an kwana 7. A yi aski, a auna gashin nasa, a bayar sadaka. Ma'ana nauyin gashin nasa sai ga zai yi nawa, sai a bayar sadaka. Mu nan yanzu kintata kawai muke yi. Domin kafin ka je, wa ya sani, wa ya je dubi na 'yan dinari. Sai ka je masu auna dinari da azurfa, sai su auna maka. Suka ce wannan nauyinsa nawa da dinari? Sai ce nauyinsa kaza da dinari kaza. To dinari zai nawa? Sai ce kaza ne, to sai ka ba da sadaka wannan. Eh, haka ake so. Eh, haka ake so. Idan kana da sauƙin aunawar, sai ka auna. In ba ka sauƙin aunawa kuma sai ka kintata. Sai ka sadaka. An gane ko? Yawwa. Shi kuma ambaton suna, mutum yana da zaɓi. Ana haifar yaro ya faɗa masa sunansa, ko kuma ya bari sai kwana 7 sai ya faɗa masa sunansa. Duk abin da nasi ya zo da wannan. Sanda aka haifa Annabi Ibrahim Mu'azzam, ana haifarsa Annabi ke cewa jiya an haifa min yaro, na kira shi da sunan mahaifina Ibrahim. An gani? Amma a cikin hadisi kuma ya ce kuma ana yaro in yi kwana 7, a ma'anar hadisin ana ambatan, ana sa masa suna, ana kuma yi masa aski, ana kuma yi masa yanka. Sai aka haɗa da suna. To, a'a, da ina? Eh? Yawwa, maganar shayi, malamai suka ce shayi shari'a bata yanke abin da ya kamata a yi ba. Shari'a ta bawa wato urfin mutane abin da ya fi maslaha. Ana iya yaro yana ɗan ƙarami, ana iya bari kuma sai ya yi wayo kamar shekara 7 ko shekara, duk ana iya yi. Kuma wannan duk sunna ce, Annabi Ibrahim kowanne ya yi. Annabi Ibrahim ya yi wa Annabi Ishaq shayi yana jinjiri. Wannan sai zama shine abin da mafi yawan Yahudawa suke yi. Amma Annabi Ismail sai da ya ɗan tasa, sannan ya makaciya. Shi ne mafiya yawan Larabawa suke yin wannan. Kamar kowanne sun ɗauki wata suna kenan. Annabi Ishaq shi ne aka yi masa, Annabi ya yi masa shayi yana jariri.
Shi yasa galibi ya Shekul Islam yake Taymiyyah da ya kawo wannan yake cewa wanda ya zama kamar kowanne urfi ne ana iya yi. Ana iya yi yana ƙaramin yaro, ana iya yi kuma yana abin nan. Ya danganta da abin da uba yake ganin shi ne ya fi maslaha ga shi yaro. Za ka samu mu da galibi ka san mu sai mun girma. Dan ni ba na ni har yanzu ina tunawa sanda aka dinne aka yi mun kaciya. Wallahi ba na mantawa. Domin rukun da aka yi mun har ya fi kaciyar zafi wallahi. Ai ba zan manta ba. To da muka zo sai kuma ake cewa yana ɗan ƙaramin yaro ya fi. To yanzu kuma sai ka ji kuma suna cewa a'a, wa in ya girma ya fi. An gane ko? To abin da za a amma dai wannan abu ne wanda aka bar shi wato buɗaɗɗe. An gane ko? Ga maslaha. Ana iya masa yana jariri, ana iya masa bayan ya yi wayo. Yawwa. Abin da shari'a ba ta yadda ba shine kada a yi masa sai ya balaga. Domin akwai wanda suke ma inda ya balaga to dan me za a yi masa? Domin asalin haramun ne ma a ga tsiraicinsa. An gane ko? Wasu ke cewa inda ya balaga to sai dai yi da kansa. Akwai da suka faɗa haka. Ka san Annabi Ibrahim da kansa ya kansa kaciya. Bil udum, da guduma ya samu idan da zai abin nan. Kai. Na
Na ga yanzu ma wasu salon suna suke wa yaro kaciya bayan mutum ya halatta.
Ya halatta. Shi ne ko a masa yana ƙarami ko a masa yana bayan ya ɗan taso yawa. Amma dai abin da yake haram, kada a bari a ce har sai ya balaga. In ya balaga suna suka ce sai dai shi ya yi kansa. To, mala na. Eh? Na? Wata za mu yi insha Allah. Ai ba mu zo magana ba za mu yi Allah ya yarda. Allah ya ji kan magabata, Allah ya kara malam. Mahaifina ne yake da yaro a kasuwa. To kuma ya buɗe masa rumfa yana juya masa kuɗi. Wato dai ya yaye shi. To malam, duk wata 6 suke lissafi kuma su fitar da zakka. To malam, wannan lissafin da suka yi sun samu amfani sosai kuma suka fitar da zakka. Bayan sun kasafta zakka ni ma sai suka bani wani abu a ciki. Malam, ya halatta na ci ko bai halatta ba? In ya halatta, zan iya ba wa mahaifiyata kyautarsu? Amma dukiyar duk ta mahaifina ce. Ai shi kenan, ai ka ba kanka amsa. Da farko dai da kace duk wata 6, zakka ba duk wata 6 ake fitarwa ba, shekara ake fitarwa. Shi dai ma misali an yi lissafi wata 6, wannan wata 6, to zakka kuma sai wani wata 6 da yake nan, sai bayan shekara ake yi. Sannan kuma magana da kake tunda dukiyar mahaifinka ce, ba za a baka ba. Ba za a baka ba. Domin shi mai wanda zai fitar da zakka ana so ne ya fitar ya ba wa wani, ba amfani ya dawo kansa ba. Shi yasa mutum kamar yadda ba zai ba kansa da kansa zakka ba, haka nan ba zai ba wa matarsa ba, da iyayensa da 'ya'yansa. A riƙe wannan, ba zai ba waɗannan ba. Sai dai wasu halaye da ba mu cika yin bayani ba, saboda kada mutum ya je bai gane ba, ya ce ai malam ya ce mutum zai iya ba 'ya'yansa zakka ko zai iya ba wa iyayensa zakka. Amma dai matarka babu wani hali da za ka iya ba ta zakka. Ita ce dai in tana da kuɗi za ta iya baka zakka ɗin. Eh, ƙwarai. Abdullahi bin Mas'ud matarsa mawadaciya ce, tana ba da zakka, za ta fidda zakka ina mata ba ta ce a'a, ya za a yi na baka, kana mijina, sai ta tambayi manzon Allah. Ta tambayi manzon Allah kuma annabi ce ta bashi. Domin ita ba wajibinta ba ne ta ciyar da kai, amma kai wajibinka ne ka ciyar da ita. Kuɗinta kuɗinta ne, kuɗinka kuma kuɗin ku ne tare. Domin ai.
Dukiyar wajibi ne kai mata hidima. To sai ka ce a to bari ka ɗauko sai ka ɓata, kaga kamar kenan ka rage kanka wahala kenan. To ba za ka ba matarka ba. ‘Ya'ya ne wasu halaye malamai suka ce ya halatta, shi ne a lokacin da suka fita daga cikin wajabcin ka ciyar da su. Misali, to shi ma wannan za a wasu malamai suna da kafa kafa akan wannan. Dan kamar an tafi Malam Usaimin a cikin littafinsa na Azzaka, aka suka cewa mutum yana da ƴarsa tana aure ba tana aure, kaga ƴar tasa ai ba wajibinsa ne ciyar da ita ba, mijinta ne zai mai ciyar da ita. To amma ba suna da buƙata, to zai fidda zakka, zai fidda zakka, zai iya bata? Sai ce a ƙa'ida ta shari'a zai iya bata, domin ba wajibinta ba ne ba, zai iya bata. Sai ce amma da zai fi kyau ya ba wa mijinta ba ita ba. Sai ce ahwat, ma'ana saboda tsantseni, kada a je a faɗa kuskure. Amma dai ya halatta, domin ciyar da ita baya kanka. Ita kuma zakka an hana ne ka ba wa wanda yake wajibinka ne ka ciyar da shi, domin wanda yake wajibin ka ciyar da shi mana dukiyar nan Allah ya ce wajibi kai masa hidima da ita. To kuma ka zo kuma ka ce kaga san kamar dukiya kamar tasa ce, ya yi tarayya a cikin ta. To a wasu halaye ana iya bayarwa, kamar ille shi ma ya faɗi wasu halaye da mutum zai iya bawa, ya ce mutum yana da mahaifiya tana da hidimomi da wasu 'ya'ya ba wani ba sa tare, tana ɗaukar nauyinsu. Yake cewa to yana iya ba ta zakka saboda wannan nauyin da yake kanta. To amma shi ma aka wata irin wannan sai ya ba wa 'ya'yan nata. Ahwa shi amma dai duk wanda yake ba wajibi ne ka ciyar da shi ba, za ka ba shi zakka. Amma kai naka wannan gaskiya ba za a baka zakka ba. Saboda kuɗin da aka baka bai kamata, tunda dukiyar mahaifinka ce, bai kamata a baka zakka ba. Sai dai wani na iya cewa, to ai mahaifinka ne, tunda ka fita daga cikin wajibinsa za a iya baka. Amma dai abin da ya fi mafi inganci, mutum ya kiyaye irin wannan. Kuma galibi idan mutum ma har ina da wadatar da zai fitar da zakka, a ce ‘ya'yansa ma suna talaucin da sai ya ba su, ba zai iya ba su a cikin wadatar da yake da ita ba. Allah ya kare. Dan Allah malam, ina roƙon addu'a da ta sauran 'yan makaranta akan tafiya da zan yi neman arziki. Allah ya sa in yi cikin nasara, kuma ya kare ni, kuma ya kare mu da dukkan sharri. Amin ya rabbal alamin. Allah ya kare ka. Allah ya shiga al'amuranka, Allah ya sanya maka albarka a cikin tafiyar da za ka yi. Na wannan kuma, oh, wannan ɗaurin aure ne, Alhaji Sirajo Abdullahi Dogo. Ubangiji Allah ya ba da zama lafiya. Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai.